عليه.
Na'am. A wannan hadisi har yanzu dai hadisi na Abu Huraira ne, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Me Abu Huraira ya ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku yi kere, la tanajashi, kada ku yi kere. Keri haramun ne. Mun an dai bayani abin da a keri satin da ya gabata ko? Ko a ƙara bayani abin da aka ce ma keri ko kere ko makamancin haka dai, ala ayyata halin kai ne ke sayar da dabbobi ko kuma kowane irin nau'in haja. To kana da 'yan yara wa'anda yaranka ne miyagun yara, kai kuma mugun mai gida, an gane ko? To shi kenan sai ka zo ka kasa haja, wani ya zo yana tayawa, sai ɗaya daga cikin yaranka sai ɗaya zo ya ce, bayan an ce an saya 5,000, sai ɗaya yaron ka ɗaya daga hannu ya ce na ƙara 500 ko na ƙara naira 6,000. In ma duba biyar da yawa nawa an saya 100,000, shi sai ɗaya ce ya ƙara 10,000, 110,000. To akwai wasu mutane waɗanda Allah ya sa suna da hasala da yawa, kila wani wurin hasalar sa za a cuce shi, ce kai malam ya za a yi ina ciniki don baka san Allah ba ka zo ka kaɗa bakinka. Kaga wannan ba Allah da gaskiya kai shi wanda ya fara ciniki, ko ba haka ba? Da gaskiyarsa, don da an hana wani yana cikin ciniki wani ya zo ya kaɗa bakinsa. To idan ya nuna hasala sai wance ya ce a kai malam ba harka hasala ta ba, harka kuɗi ta. In ka isa da ni da kai mu yi ta ƙari, in ka isa a ga maciyaci. Kuna gane yaudarar da a ciki? In ka isa da ni da kai a yi ta ƙarawa. Ƙila shi wancan alhajin ƙauye na. Eh, don ba in ka ga ina haka ya kamata ka bar wancan da Allah ka fita ka koma wani wuri ka saya kayanka. Amma me kai a yi ta ƙari? To kila bai da wayo. Sai ce to sai shi wanda ya fara ciniki ya ce to wallahi in maraƙin ga ya kai miliyan 1 sai na sai shi. Shi ko wancan yaron bai da ko sisi, yaron mai sana'an nan. Sai ya ta ƙari, alhaji na ƙari, yana ƙari, alhaji na ƙari. Hai a kai inda ya shi yaron tunda azzalumi na ya training ya yi digirgir wurin zalunci, sai ya kai inda ya sa alhajin gare to zai kai ya gano. To nan sai a ban ma alhaji, a ce to an sallama ma alhaji. Sai alhaji ya lisa ya kuɗi ya basuwa. Ƙila abin 100,000 an kai 150,000, alhali ko 100,000 an ka sayar akwai ribar da an ka ci wadda ta dace a ci. Amma kuma ga an zo an yi ta keri, an yi ta zalunci, an yi ta cin amana. To daga baya sai su zo dubun ga 50, to sai a yaro a bashi 10,000, wanga a bashi kaza. Wannan shi azzaluncin da 'yan kasuwa kai.
Wani kai da dabba, wani ya tuwo, wani na ciniki.
Na'am.
Wani ya tuwo yana shi ma ya kaɗa baki ne, kai kai ya bari ya iya.
Eh.
An kai.
To kai mai sana'ar ya in kana da tsoron Allah, tunda wancan da ya zo ya kaɗa baki ne bai da tsoron Allah ko jahili na, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yabi
ولا يبيع بعضكم في بيع بعض.
Kada sashen ku yayi ciniki a cikin cinikin sashe. To tunda annabi sallallahu alaihi ya haramta haka, shi ko wance ya zo sai yayi abin da an ka haramta. Kai ko kai da ka sayar da hajan nan kana da ilimi kuma kana tsoron Allah kuma kana son ka bi umarnin manzon Allah sai duk da ba kai ka zo za ka cinikin ba. To in wani ya kaɗa baki, kai sai ka yi ƙoƙarin cewa ne da Allah dakata, ana cinikin kayan.
Ni wannan an hadisi sai an karanta mai, amma ci gaba.
A to ko ya ƙaita kai ko hadisi wai an karanta mai, wai ci gaba da cinikin. A to kai da ka karanta mai hadisin sai ka tsaya akan hadisi, tunda shi ya tsallake hadisi, sai ka tsaya dai ka ce babu ruwanka da cinikin da ya kai. Amma saboda mahi yawan mu kuɗi ɗaya aka gani, in lokacin da a ganin kuɗi, in ba kaɗan daga cikinmu ba, ba ruwan mutane da hadisi. Tunda wannan da ya zo ya kaɗo bakin nasa ya sa a shari'a, kuɗi na kai kaga za ka samu. To kaga in ba tsoron Allah ba, to amma dai in kana tsoron Allah irin ka ɗalibin ilimi, to kamata ya ka tsaye da shi cewa ne na gaya ma Ana cinikin hajarka. Da Allah malam kai shiru, na gaya ma ana cinikinta ba ƙari ba. Idan ya ci gaba da ƙari, alhali wannan daga cinikin bai iya ƙari, to abin da ya kamata don ka ladabtar da shi da ire-irensa, tunda jama'a na nan kewaye suna jin haka, idan ka san akwai fita gare ka, ko baka ci riba mai yawa ba, ka bar mu wanda ya fara cinikin harko don wancan ya ji kunya. Misali, 100,000 wancan ya fara taya na farko, wannan ya zo ya ce ya ƙara 5,000, alhali sai ka ce mai wani ana ciniki, sai ce na sani amma dai na ƙara. To idan ka san dubun nan ɗari ka fitar da kuɗinka, ƙila ka samu alkhairi komi ƙanƙantarsa. Kai inda kana iya sadaukar da kanka, inda ka fitar da kuɗinka don ka yi ni ka yi karantarwa, to kamata ya ka bar ma wannan 100,000 don wance ya ji kunya. Kuma yanzu wannan ya zama ni karantarwa ga al'umma.
وتعاونوا على البر والتقوى.
Allah ya ce ku yi taimakekeniya zuwa ga yawa Allah da'a. Kaga yanzu tun da wancan ya ƙi tsoron Allah, to yanzu taimaka mai ta yadda da ƙarfi da yaji za ka sa ya gane Allah, ko ya ƙi saɓon Allah don ka hana mai saɓa ma Allah. Kaga an yi taimakekeniya wurin yi ma Allah da'a. Allah ya taimake mu, amma dai ƴan kasuwanmu to sai wanda Allah ya shirya, Allah ya shirya mu. Eh, na'am.
Ciniki abinda a keri. Sau abu kamar ₦100 sai ko ce 110 sau shi.
Eh, a ba shi akeri ba, ba shi akeri ba a nan, wannan Hausa kata ko kuma ga Hausa suka waɗa haka, amma shi wai wannan kai Hausa ɗaya ta, amma ba ta kasuwa ba. In ma ta kasuwa, to ba ita aka ne da keri ba. Ai kowa sa a Hausance ana haɗa wannan keri, amma ba shi to shari'a ka ne ba. Eh, wannan ba shi shari'a ka ne ba, ko da shi Hausa aka waɗi, to ba shi shari'a ka ne ba. Kuma wannan ba haramun na ba, don haka kaga ba shi shari'a ka ne ba. In ka so abu ₦100, kacce ne a kacce ₦1,000 kaka sai so, ba laihi na. Okay, in kacce naira
₦100. Sai ce 110 sau shi.
Na'am, to shi ba keri na ba, riba da ya ce, ba keri a suna ne ba, illa dai kila Hausa ana ba shi suna haka nan. Na fahimce ka, ku tsaya ai guda guda. Ma'ana ku ɗan tsaya, ma'ana mutum ne ya sau hajarsa, ƙila waya yake sayarwa, ya so wayan nan ₦50,000 misali. To shari'a ta yadda da bai'ul murabaha, amma kuma ba tilas na ba. Me ake cewa bai'ul murabaha? Cinikin ba da riba. Faɗa min gaskiya abin da ka sawa abinka, ni kuma in baka riba. Shari'a ta yadda, amma kuma in mun tahi can gaba, shari'a ta ƙi kuma haka nan. Ta halatta, babu haramci, amma akwai inda yake da ƙaiƙai ga shari'a, saboda da waya a hita salon alun ba a saba ma Allah ciki ba. To amma in babu sabon Allah, to shari'a ta yadda. Ma'ana kaga ya kamata ka ji tsoron Allah, sai ka ce 50,000 ka sota. To yanzu kila shi sai ya azama 2,000, 3,000, har 5,000, ya danganta ne, har ko nawa ka iya azama. 50,000 ni sota, nawa za ka ban riba? Na baka riba 500. A ba ta yi min ba. To na ƙara ₦100, har akai ₦1,000, har akai 2,000, haka gare kana iya sallama mai. To kaga wannan shari'a ta yadda da wannan. To amma idan ka so ta 50,000, shi kenan sai wani ya zo ya cewa ne, mallam, da Allah nawa ka sai ta in baka riba? Sai ka ce 51,000 ko 50,500. Ba ka ga 500 ka ƙara ba? Kai bari ma baka mahi ƙasƙanci, sai ka ce 50,000 da ₦100. To naira ga ɗari da kassa bisa ga ƙarya, to ita a ainihin riba, ainihin riba kenan. A musulunci riba aka ce mata, ba keri aka ce mata ba. Kuna fahimta? Amma Hausawa sun ka ce shi a keri. Abin da ya sa babin keri daban, duk yana babin shi ko wancan cikin babin riba yake. Ka ƙara naira guda akan abin da ka so abu bisa ga ƙarya. Dama ita ƙarya Kana ita ai riba, kai ƙarya ka ƙara naira guda. To amma kuma bari ku ji hawaye wajiya shi kuma wasu suko su gane nan. Da ka so wayar ka 50,000, ƙila Illela kake zuwa kana so wayoyi, kana tuwa nan Sokoto ka sai suwa, ko kuma nan Sokoto haka sai kana kaiwa Illela. Da ka sai ta nan naira 50,000, sai ka je Illela ranar Lahadi. To amma ai ina ganin ba kyauta za a kai ka Illela ba, ko kuma in ka ƙara kasuwancin ka ba kyauta za a maishe ka ba. To ƙila wayoyi 10 a ƙarhin jarinka, sannan kana cin abinci sama hanya, kana kaza da sauransu. To kusan ga ƙa'idar kasuwanci ba, duk wannan cost ɗin sai an haɗa shi cikin mi? Cikin capital, jarin asalin. To 10,000 na, to sai ka taho, ba ca za ka yi tun da waya 10 ta, ko wacce waya yanzu ta ci naira 1,000 ba. A'a, cikin wayoyin na akwai da ta yi wata tsada. Wagga waya ta 50,000 ta, wagga waya ta 100,000 ta, wagga waya ta 10,000 ta. To kaga idan kuma 500 fa ya yi tsayi ne nan, shin riba ka ci ko haɗuwa ka yi? Alhali ita ta ci naira 900, amma sai ka ce 50,000, ƙila bai iya azawa da yawa, an kai an kai ya aza naira 100, sannu sannu duk masu ƙari kaso ba su wuce ƙara ma 500 ba, sai ka sai ta naira 50,500, ka haɗe nawa? 400. Shari'a ko ba haka an manufarta ba. Kuna fahimta? Don haka to wa alaikum salam. To ba bari Mallam Abdurrahman ya rige ka, ya haƙuri. Dama ina son ida bayanin don a fahimta kahin mai wata tambaya ya tambaya. Na'am, bismillah Mallam Abdurrahman. Na riga na aita ko? Na'am. Oh, wancan wanda nika magana harko ko? Okay, to ni kurin magana kenan. Wancan 'yan kore na, wanga shi a keri go. To Allah sai a yi haƙuri. Wancan na harkon shi a kore, 'yan kore. A gane ba 'yan keri ba. Lasi kamar kore ni ce wancan sati. To sai ni ce keri. To wancan na harko shi a kore, wanga shi a keri. To amma dai riba ce kerin da Hausa ka faɗi. To ita ai riba. Ka so abu sai ka ƙara wani abu, ana biɗar bai'ul murabaha, sai ka ƙara bisa ga ƙarya. Alhali ba fa abin da ya ci ka ba na kahin na ɗawainiyar abin, to shi wannan bai cikin haramun. Allah ya ganar da mu, ya ba mu iko aiki da abin da muka gane. To malam Sheikh, bismillah. Ah, subhanallah. To ba bismillah. Eh, na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa uku wanda ya taso ranar alkiyama yana da fushi da shi, yana gaba da shi. Sai da zai kawo hadisi. Wanda ya ke da mai gori da mai sakin gori kasa.
A ƙwarai ku, a sosai. Ai wannan, to wannan hadisin da ya tora guda uku, najash ya ce, najash. Ai ga hadisin nan ta yi awo.
Akwai wanda ya
To sai mu ga ni ya kire shi wanda ya kere nan. Ko abu 10,000 ya ce 11,000.
Eh, alhali ba 11,000 so shi ba, 10 ya sawo shi. Yana cikin hushin Allah. To amma neran nan 1,000 da ya ƙara, kamar yana faɗa muku, in ba su cikin abin da ya kashe kahin sana'ar ta kai kasuwa.
To malam, kafin su kai
Amma in tana ciki to bai ci haram.
Bai bari sai sa uku da wanda hadisi kawai kai shi faɗa wa
Eh, ai shi yasa kun ka ji tun farko malamai magabata, ku tsaya ku ji, ba su so a tsaya cinikin murabaha ba da riba ba. Kawai mutum zai ce, "Malam, nawa ka sai ka so ragon ga in baka riba?" Sai in ce, "Mallam, ban haɗi nawa ka sai, kawai in sai san ma." Irin wannan ciniki to an fi tsira a ciki. Kawai nawa ka sai in sai san ma, ka a tsaya batun nawa ni sai ka ban riba, saboda da wahala, kamar yadda na faɗa farko, a tsira. Ana iya tsira amma da wahala.
Yanzu mana 10,000 ka siyo shi.
Kaga Na'am.
Sai ka ce 10,000 da Ta ci kusa Allah. Amma in 20,000 ka sai.
Babu laihi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam aika sahabi ne shi so mai ta.
Ƙwarai ko, sai lunka.
Sai so biyu.
Sosai ko. Da dinari guda manzo Allah sa suna aikai ya so mai bisa, ƙaramar bisa. To da ya tahi ko sai ya sauta dinari ɗaya, amma dinari ɗaya ko da ya zo sai ya ga masu mai son saye, sai ya sai san mai dinari 2. Da ya sai san mai biyu, sai koma so manzo Allah sa ta koma ta dinari ɗaya kuma wadda ta kako girman waccan. Yadda manzo Allah sa sama ga bisa ta ga kuma kuɗi ne kwatankwacin irin waɗanda ya aikai, amma ga riba an ka ci. Kaga yanzu riba ta zama daidai da mi? Da uwa. To na Hausawa ka cewa wallahi da riba ta kai daidai da uwa ribata, wa faɗa ma, wa gaya ma. Ko wace, ko da riba ta wuce uwa, kamar an gane uwa ko asalin abin da an so abin ba a yi haram ba, illa dai kuma in ta wuce, in ta yi daidai shi ban ci ba a yi nasiha ba tun daga ya ta faru ga sahabi. Amma in ta yi ƙololuwa, to nasiha ɗaya ba ka yi ba. Kamar ka so abu naira 1000 yanzu sai ka sai 10,000, to ya kamata ka ɗan sassafta ma al'umma. Ba ka yi haram ba, amma ba ka yi nasiha ba. Amma kuma ka yi haram ba, ka ci kuɗin halak, ka ci halak malak. Amma yanzu da, amma bai tausaya ba. Amma da yanzu abin ƙila bai cikin abubuwan da shari'a ta hana a aji, domin akwai abin da shari'a ta hana aje wai sai ya yi tsada ka matsar da al'umma, abin da abinci na al'umma ainihi. Amma abin da ba shi al'umma ka ci ya zama musu matsayin su tsayu da shi a matsayin tsayuwa ta rayuwa ba, to wannan don ka aje ya yi tsada halat ne. In ka aje tafarnuwa, dole na sai mutum ya ci tafarnuwa? Ba ta ba abinci ce wadda za a ci don a ƙoshi ba. To wannan don ka aje ta yi tsada ba ka yi haram ba, ba ka yi laifi ba. To wannan in ka sai ta naira 1000 ta kai 100,000, halak malak, kuma ko rashin nasiha ba ka yi ba. Kila kuna fahimta. Amma a ce yanzu yanzu na kuma ka sai ta ɗin naira 1000 ko ka sai 50,000, to baka ci haram ba, amma kuma babu jin kai tattare da kai. Allah ya sa muna gane. To Malam Shehu, sai kai.
Masu sayo ma mutum shinkafa haka.
Na'am.
An san kuɗinta a kasuwa kila naira 1000.
Na'am.
Amma su kuma za su baka ita zuwa ƙarshen wata, amma za su sa riba 500.
Za su baka ita
akan 3500.
Na'am.
Riba su kenan.
To.
Tunda mafi yawanci sai ƙarshen wata ne misali za ka karɓa.
Na'am.
To shi ne.
A ya halatta. Abin da yake tambaya, ɗan kasuwa ne ke sai da gumi 3000 yake sayarwa, haka yake sai suwa, ko ba haka ba? Kai da ka zo saye, ya riga ya san in ka zo bashi kaka ansa sai wata, sai sayar ma 3,500. Sai yake tambaya, shin halat na ko haram? Halat na. Amma abin zai ɗan ɗaure mutane kai ko? Wato wannan magana bari ku ji, bari za a kwance muku kawunan ku insha Allah. Wannan da yawan al'umma in ba su yi bincike ba za su haramtar da halat. Kun san abin da za su haramtar da halat? Ai kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramtar da ciniki biyu a cikin haja ɗaya, farashi biyu a cikin haja ɗaya. Ma'ana ga sana'a kana sayarwa, in kuɗi a hannu, wani nawa wayan nan? Wayar ga 50,000, in za ka bani kuɗi yanzu, amma idan sai ƙarshen wata 60,000. Yanzu lokaci ɗaya farashi nawa ni baka? Biyu ni baka ko? To haramun na. Kuma yana da bambanci da wancan na farko. Ba kila har yanzu ba ku gane, bari in muku bayani. Wancan kai da ka zo saye bai baka farashin yanzu ba. Ku fahimta, kawai shi ya riga ya san kai in ka saye ba yanzu za ka biya ne ba, sai ya sai san ma da tsada, halatta ya ci.
Sai ya sai sama da mi da tsada fiye da yadda yake sai sama sauran jama'a ko, to halatta ya ci. Yana da nashi hadisi. Ai asali, bari ku ji asali, a wato sana'a ana yin ta don a ci riba. Da a ce yanzu sai san ma da yayi, ka ba shi 50,000, ya ci 5,000, yadda yana ta jujjuya kuɗin ga, kahin wata kila ma ya samu 30,000 ko 40 ko 50 ko 100 ko mi. Amma yanzu kan riƙe mai kaya sai wata, to kila sai ya ci riba 10,000 gare ka maimakon biyar ɗin da ya saba ci ga jama'a. To halatta, ya halatta. Amma idan ya furta farashi biyu a lokaci guda, to ya saba manzon Allah sa suma kuma ya haram. Amma idan bai furta farashin biyu ba, masu kai ɗaya ka gane wanga, idan bai furta ba, bai ce ma in kuɗi hannu kaza, in bashi kaza ba, kawai ɗai ya fahimci bashi kaka so, ko kuma kai ka to ka ce wani ba ni wata ya ƙare, sai ya ƙara ma kaza, halatta ya ci. Kuna fahimta? Amma da zaran an kai batun farashi sai ya hito kala yau, to shi wancan hadisi ka ne. Na'am. Amma jama'a zai yawa wasu malamai suna ni in ba su zurfa bincike ba, sai gaba ɗaya matsalolin biyu sai su maishe su guda. Shi yasa har yanzu mai yawan jama'a ba su ko fahimci akwai ga matsalar ta biyu da ni magana ba. Kawai abin da ɗaukar su kawai haramun na wanda yake ba gaskiya ba ne. Don haka wanda duk ka ganin ba haka na ba, to don Allah ya in yana da wani proving da zai kawo cewa maganar faɗi ba haka take ba, don Allah ya zo ya kawo ta. In kuma yana da a bashi proving, ni kuma sai in bashi. Kowa ka buƙata haka. Na'am, bismillah. Na'am, gaskiya ne. Subhanallah. Na'am. Kun ji wani sharri kuma, wai za su so bisashe. Idan suka so bisashe tun kafin a shiga kasuwa, can wajen kasuwa, wajen gari, sai wanga ya ce kai taya min tawa maraƙa, ni in taya ma naka maraƙi, don gudun kada a shiga kasuwa a ce ba a ce nawa an ka taya, wai mutum ya faɗi ƙarya ko ya ce an taya alhali ba a taya ba. Wai Allah zai wa wayo, Allah za su wa wayo. To kihi na ganin ku mai jahoma a gane wannan ma rena ma Allah wayo ne. Kila kuna fahimta, rena ma Allah wayo ne yin haka. Wannan ainihin yaudara ke, tsintsar yaudara ke tare da ƙaryat. Kaga da inda ka ce an taya alhali ba a taya ba, ni mutum yayi ƙarya. To yanzu ya haɗa da yaudara, ga ƙarya, ga yaudara, ga rena Allah. Da haka ba a yin haka nan. Don Allah jama'a su ji tsoron Allah. ‘Yan kasuwa, bai halatta ga mutum, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fi. Magana nan ta mai Akhdari to gaskiya ce. Bai halatta ka fara kasuwanci baka je makaranta ka san ni Allah ya ce, ni manzon Allah sa suna ya faɗa game da kasuwancin da za ka yi. Ai an tambayi Imam Malik rahimahullah, wai duk duniya wa ya fi kowa cin riba? Ya ce duk wanda ya fara kasuwanci bai zuwa makaranta, bai zuwa makaranta. To in kana da wanda ya kowa cin riba, ka kamo shi. Za ku iya gasganta maganar Imam Malik, domin ai kun san ba iya aikata komi a cikin addinin Allah sai an san shi. Wanda bai san riba ba dole ya haɗa mata ba. To wanda bai zo makaranta ba, ai kaga jahili na. To shi Imam Malik kamai ba yana ne wani hadisi na ce haka ba, amma ai tun da jahili na shi bai ko san menene shari'a ta ce ma ribar ba, don haka kullun cikin haɗa mata yake. Don haka wanda a jahili yana kasuwanci, to shi kullun cikin cin riba yake. Na'am, waƙa tambaya ta gaba. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ɗan kasuwa ne yana zuwa Kano misali ya sayo kaya.
Ya zo sai ya aza ma kaya ne farashin ga yanzu.
Da farashin?
Shi aza ma kaya ne kuɗi ga yanzu.
Na'am, sai ya ɗaura ma kaya ne kuɗi akan kaza.
To yara ne wanda an nan.
Na'am.
Sai ya ce musu ko nawa mutum ya sai suwa.
Eh.
Ruwa kuwa ne, amma dai kaza ya zama shi.
Na'am. Kuna fahimta ko?
Na'am.
Sai ya zo ya ɗaura ma yara ne ya ce to yanzu kayan nan, shaddorin nan ko atamfin ne, wannan shadda 50,000 ni aza ma ka sayar, amma ko nawa ka samu sama naka ne. Ni yanzu ka dai sai san min 50,000, ka rubuta min, ka rubuta 50,000 dai in ka sayar da wannan. Shi kaga alhamdulillah in 40,000 ya sayar ya aza 10, ai daidai yake. Ya sau ya aza 10 shi asalin harko daidai, ya ce to a sai 50 ya baka, amma yanzu ko nawa ka sayar yanzu abin da a sama ga 50 naka ne. To mi a hukuncin wannan a shari'a? Malamai sun haɗa wannan daidai da wanda, bari in kawo wanga sai a buge gaba ɗaya a ji. Yana da shago, an ka zo tambaya ta yana da nau'i kaza na leshi, ashe bai da shi. Sai an ka yi ciniki, sai da aka ƙare bai gaya ma bai da shi ba, ko makamancin haka dai, ya ce kaza yake, ko kuma ya je sai ɗaya te wurin ɗan uwa nai, sai an so shi, alhali ya san can 50,000 yake, sai ya zo ne sai sama 50,000 ko da da ɗai, to haramun na. Kuna fahimtar karatun? Haramun na. Don me yake haramun? Akwai yaudara da cin amana a ciki. Yadda an so shi 50,000, haka zai sai san ma shi 50,000. Amma ta wace huska zai iya zama halat? Idan yana da kuɗi sai ya sawo shi 50,000 ya biya wancan, ya bashi 50, sai zo ya ɗaura ma wani abu sama ga 50,000, ya halatta. Ba kasuwanci na yawa, to ya halatta. Ya so ya ba wancan 50,000, bayan ya ba shi 50, sai ya karɓo kayan, sai ya zo ya sai sama 60,000, ya halatta. Amma a karon farin da ya ɗaya karɓo kayan, sai ya zo ya sai sama 60,000, ya kai ma wancan 50,000, da ka ce ba ka saye ka wasa, ni zai mai sama wancan yadi ne ko? To yaudara ce ga ƙa'idan musulunci. Kama saye zai yi. In ya so 50, kai ko ka saye ko baka saye ba, sai ya ba wancan 50,000. To in an yi haka nan, to shari'a ta halatta. Ba a wa shari'a wayo. Kuna fahimta? In an yi wannan, ya riga ya sau, an sai san mai. To yanzu ya danganta ba shi an ka sai san mai ko ya biya kuɗi, amma shi ko ya sani ya sayar ko bai sayar ba, kuɗi ɗaya zai ba wancan. To yanzu shari'a ta halatta wannan. To haka malamai sun kai bayani game da wannan. Amma ya ɗaya karɓo ya azama wani abu bisa a da kuma ka fasa saye da hajar zai mayar ma wancan, to wannan bai halatta ba. Na wani mallam na ɗaga hannu nan kafin kai tun ɗazu. Na'am.
Idan ka yi ciniki ba.
A lallai tambayoyi sun ce lokaci ko? Wato an shigo babin kasuwanci. Mu'amala tana da nauyi shi yasa. Na'am.
Malam, idan ka yi cinikin kaya, kuɗin ka ba su iya biyan waɗancan kayan.
Na'am. Na'am.
Amma dai ka ba da wani abu.
Na'am.
Sai ka zo ka sai suwa.
Na'am.
Shi kuma ya yi kuma.
Ai na yi bayani, ƙila inda ka fahimci bayani na, cewa mutum ne ya zo ya yi cinikin kaya a wurin wani 500,000, ƙila sai ba 300,000, an biyo shi nawa? 200,000, sai zo ya sayar ma wani 600,000. Ya halatta ko ya halatta ba? Ya halatta, amma da sharaɗin shi wanga da za ka sai sama 600,000, kana kawo mai kayan sai ce ya fasa saye. To shi wancan da kai saye kaya ne 500,000 ko ka ba shi 300, to dole ka tunwaye mai 200,000, ka riƙe kayan.
Ko da za su haɗu su dawo 200,000. Shi a sharaɗin halaccin wanga transaction na kasuwanci naka. Amma idan ka yi wayo ne, da wanga ya ce bai saye, to bari ka mai sama wancan ya baka ɗarinka uku. To yanzu waɗanga 100,000 da za ka ɗaura mai, shi wanga da zai sayi 600,000, haramun na ka ɗaura. Domin bari in gaya muku ɗaya abin da za ku iya ganewa. Hadisi ya tabbata, shari'a ta tabbatar, mutum bai sai da komi sai abin da an mallaka ta yi. Kuna fahimtar karatun? Yanzu da baka sayo abin ga wancan ba, ya zama mallakar ka? An so a ɗaya kai ka gwada maka kwastoma, kaga ba mallakar ka ba ne. To tunda ba mallakar ba ne, don mu za ka ce riba ga abin da ba mallakar ka ba? Kuna fahimtar karatun? Amma yanzu in ka riga ka sayo, mallakar ka ce, ko da bashi ka sayo, ai shi na kai yanzu da kace baka ida balancing ne, babu laifi, ko ma baka bashi ko naira ba, amma ya riga ya san 500,000 ya bi ka, kuma wala sai ka bashi su. Ko wanga da ka kama kuɗin ya saye, ko kai kayan ya saye, ko kai ya saye, kai da yanzu ciniki ya riga ya bushe, yana biyar ka 500,000. To in an yi wannan, shari'a ta yadda, tun da har ya baka bashi, ai kayan sun zama mallakar ka. Yanzu kuɗi ne ɗaya biyo ka. To yanzu ya halatta, tun da yanzu kayan sun zama mallakar ka, yanzu ka iya aza riba bisa ka sayar. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. To.
Business wanda za a irin a kasuwa.
Na'am.
Kasuwa ne. Sun san inda ake sayar da kaya.
Na'am.
Kuma masu gidansu ba su da hanyar sai da wannan kayan. Ku ciniki da mai gidanka.
Na'am.
Wannan kayan akan naira 1,000 a misali.
Na'am.
Kai kuma ka san kamfanin da kai kayan na ka siya.
Na'am.
Sai kai kamfanin, sai kamfanin ka ce can ba za a siyar ba. Sai ka ɗaura mai ribar ka. Kai kuma dama ƙwarar ya kada san riba da ka siyar.
Na'am.
To amma ko in mai kamfanin ya sai kayan nan bai ba, za ka dawo da kayan.
A to habe ba.
Amma tun da shi
Bai yi ba. Kamfani kaka aiki ko wani wuri ko mai gidanka naka kaza, za ka iya karɓa kaya gare, sai ka kai ma wani kamfani ya saye. In ka ci riba, sai ka kaya mai gidanka ainihin kuɗin da ya ɗaura ma abin. Amma in wancan mutumin ko kamfanin sun ka ƙi saye, to kayan za ka mai suwa, haramun ne. Don yanzu kayan da za ka sai sama kamfani bai zama mallakar ka ba, tun da baka riga ka saye ga mai gidanka, ko da wa'ancan sun fasa saye, yanzu mai gidanka kuɗi ɗaya bi ka, kaya suna gare ka. Ta wannan huska ɗai a cinikin zai zama halat. Amma in dai za ka mayar ma mai gidanka kaya ko, to bai halatta ka ɗauki kayan ka ta ka aza naka sama. Kana fahimta ko? Eh, baba, ka kana ta. Na'am. Eh. Kasuwanci, Allah ya saka ma da alkhairi. Ku tsaya ku ji, a shari'ar musulunci abin da a kasuwanci cin riba da haɗuwa. Amma bai to ko ga ilimi na kasuwanci, ga professor nan namu na economics. Shin daga cikin characteristics ko features na entrepreneur akwai risk bearing? Risk bearing, dole ya iya ɗaukar duk abin da zai iya faɗuwa ga kasuwanci, na hasara, na taɓarɓarewa abubuwa. To daga balle musulunci, in kana kasawa ka sayar ka ci riba, dole ka sa ga ranka wata rana wallahi sai ka faɗi. Amma wanda dubara na za ka wa Allah, kai riba ɗaya ka sani, kai riba ɗaya ka sani. Don haka yanzu kawai kai riba, in ba a samu riba ba kamar yadda kaya. Haba da Allah, akwai zalunci cikin shari'a, ba ta yarda da wannan. Na'am.
Magana ta sanin wanda aka ba ya sai suwa ya dawo.
Eh.
Koma ga maganar wanda aka ba ya sai suwa ya dawo da
Ai yanzu shi na nubucan wanda ya tambaya ko?
A'a, magana wanda kai magana akan cewa ni na ni ba da kayan ce kawo min 10,000.
Na'am.
Samu na kai.
Na'am.
Ni na ga dama ne ba su.
Yawwa, in ba a sayar ba.
Na gane. Wai shi ne ya ga dama yanzu ya baka kaya, ya ce ga su tafi, in an sayar ni da 10,000 za ka amin. An gane ku? Amma duk abin da asama naka na. Malamai sun ce bai yi ba. Bari in faɗa ma Oscar za a gane bai yi ba ko kai.
Za ka iya haramtar da shi kuma a samu hadisin da za a bai zai goyon bayanai. Bari ka ji. To idan ka te ka sayar 8,000 yana ansar su, don kasuwanci na iya kama haka. Ko da ka zo ga ka'ida abin lalle ga kasuwa in wurin yana iya kai 12, 15, amma Ubangiji na iya kadar da farashi a lokaci ɗaya ko bai iya? To in ka te ka sayar 8,000, in ka kame gidanka yana ansa takwas. To shari'a ba ta yarda ba, sai in ya yarda. Yanzu ko duk yadda ita ko kasuwa in ta faɗi, ya yarda zai iya karɓar ƙasa. Sannan wato malam, bari ku ji yadda aka yi. Kawai yadda aka yi ga musulunci, kai ɗan sayarwa kake, wannan shi adda kaya ne, ga atamfin ne na ko shaddodi na, ka tayi ka sayar, in ka dawo mu raba riba, ko kuma a kasa riba gida uku bisa ga yarjejeniya. Ni dai gaskiya 5,000 abin yake gare ni. To ta ka sayar, in ka sayar shidda aka zo, ni 500, kai 500. In ka sayar sayarwa 10,000, ni 2,500, kai 2,500. Wannan shine kai waye, wannan shine kai waye a musulunci. Ko kuma a kasa uku, a shine kayan kashi biyu, kai ɗan talla kashi ɗaya na riba. Kun fahimta? Yanzu yarjejeniya aka yi, in dai kun yarda dai, ko kai ka yarda, shi ya yarda, ko aka sa kashi huɗu ko biyar ko 10 ko 1000, in dai kun samu yardar juna, shari'a ita ma ta yarda. Na'am, na'am.
Kamar yanzu ni adda kaya.
To.
Sai ni ba ka kai ma kamfanin ka.
Kai adda kaya, kabban ni kai ma kamfani kaza, kabba akan farashi naira 20,000.
Sai ka kai ma wannan kamfani.
Sai ni kai ma kamfani.
To kamar da ya ce in bai saye wannan kayan ba ya mai sanni. To haka in ya ci riba ya sayar da wannan kayan, an yadda zai mai san wannan.
Dole, kamar yadda in ni ɗauki kayan ni kai, idan ba a sai ba zan mai san ma kayanka, haka kuma idan ni tahi an ka ci riba kuma zan dawo ma, sai ka biya ni wahalar aiki na. Ni yanzu wahalar aiki za a biya na, kai ma ɗan talla da an ka baka atanhin ne ko wahalar aikin ka za a biyan ka. Ba batun riba aka yi kai ka samu ba, sai dai a ci riba a raba, ko kuma a'a, ba dole sai a haɗa ma abin da ya so abi ne ba. Yanzu dai ga abin da ya kasan ka sai san mai, shi ya riga san mi an riba, ya ɗauki wahala aikinka bisa ga kyautatawa ya biya ka.
Assalamu.
An gane karatu ko? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To.
Akramakallahu, akwai wani nau'i na kasuwanci wanda ake yi wasu wurare, da yake karatun ba a san iya inda zai kai ba.
Na'am.
To yadda suke yi, in mutum ya taho ya yi shuka a gona, an kai wurin ɗebewa.
Na'am.
Gashi yanzu abin ga lokaci guda aka ɗebe shi, kuma shi gashi yanzu bai da ko sisin kwabo na ɗaukar 'yan aiki don a ɗebe amfanin gonar.
Na'am.
To sai ya zan sai mutum ya nemo mai saye, a taho gona, ya ce duba ka gani.
Na'am.
Ana sa ran ba daɗewa ba, kila ma da kuɗin da zai basuwa za a gyaran kayan gona saboda ya samu ɗaukar 'yan aiki.
Na'am.
Sai mutum ya sai kila irin buhu 5 waɗanda shi mai gona yana ganin suna isa tai ya gyara sauran kayan, ta yadda in ya ƙare sai ya ɗebe nashi ya bashi.
Na'am.
To mi abin ga game da shi wannan?
Eh, na'am, kuna fahimta ko? Kun fahimci tambaya ta ko? To, abin da yake nufi, a tambayar shi ga hili take. Kai ne kai shuka, kila kai noma, har abin ya kai lokacin ko a yi noma na biyu, ko kuma har ma ya kai za a ci amfanin abin, a fitar da shi, a yi girbi in wanda ake girbi na, a yi yanka in wanda ake yanka ne, ko a yi ɗiba ko da sauransu. Kai baka da kuɗin da za ka iya sa a yi ma wani nau'in aiki na gona don ta yi ma yawa ƙwarai, baka da kuɗin da za ka zai isan ma aikinta har a kawo amfani gida. To yanzu akwai wani wanda zai sayi, sai ya zo. Idan ya zo sai ku yi cinikin buhu 5 ko 10 misali, amma alhali yanzu babu buhu 5 ɗin ƙasa. Kuna fahimta? Buhu 5 ɗin ƙasa, amma dai ya ga kayan, ya ga abin, ya ga shukar gata, ya ga abincin, alamar gaya ya kai. To yanzu ya halatta ku yi ciniki alhali babu abin ga ƙasa, ga ba a ɗebe ba, amma ga ya yana gani? Shin ya halatta ko bai halatta ba?
A nan da yawa malamai suka saya shi a cikin yana halatta, saboda yana zama kamar salami na. Ai ko salami baka gani ba, illa mi siffa abu ɗaya ka ba mutum saboda ka yarda da shi, kuma a yi ciniki a biya kuɗi kafin a kawo abin, ya halatta. Bari in waɗa mana abin da aka ce ma salami ko ƙiraba. Mutum ne ya saba da zuwa Naija, Naija ana dawa nau'i kaza misali. To tun yanzu ko kuma lokacinta ya yi ko ya yi kusa, to sai ka ce, wani, ina son ka sawo min dawa amma Naija, kuma nau'i kaza, mace da kunya ko janjare ko ka a waɗi nau'i siffarta. An gane? Ka ga yanzu sai ai describing, full description, gari kaza, dawa nika so, ba masara ba, dawan nan mace da kunya nika so, kaza da kaza da kaza, kuma buhu wanda ke da kwano 40 cikakku. To duk buhu nawa zan baka? Duk buhu 100,000 misali, ko 50,000 ko 10,000. Sai a lissahe kuɗin buhu 100 ko buhu 1000, ka lissahe kuɗi ka bashi. Yanzu kayan na nan ƙasa? Ba su nan ƙasa, amma dai an san siffansu, cikakkiyar siffa ta su, kuma an haɗe inda aka so a tahi a sau. To ai shari'a ta halatta haka. Amma ku tsaya ku ji, a nan idan ya yadda sai ta ya sau wata dawa wadda ba mace da kunya ba, ko da ya tahi Naija, to yanzu nau'in wanga kasuwanci ya ɓaci. In ka ce baka so, sai ya ba kuɗinka, ya saba ma shari'a. Ko kuma a ya sau mace da kunya amma ba ta Naija ya sau ba, inda ka ci kaka so, sai ta yi ila Kware ko, to sai ta ya sau, shi ma ya saba ma shari'a. Kana fahimta? Aka ce baka sayi shi ma. To sai wasu malamai sai sun kai idrakin irin wannan, ga yanzu ai ba wasu ka bashi ba, a'a, ga ya ga abin ga hili, ya ga abin ga ida kaiwa abbe ba, ko kuma ya kai cirewa za a yi, kuma an yi alkawari da sharaɗin kwano 40 buhu ɗaya, buhu duk mai kwano 40 kenan. Da za ka kawo buhun da bai kai kwano 40 ba, to ciniki bai yi ba, shi sai an cika mai. To wannan shari'a ta halatta shi. In haka malamai suka buga shi ɓangaren salami. Wallahu ta'ala a'alam. Amma shi cinikin kifi ruwa bai halatta. Wani irin ciniki kifi ruwa manzo Allah sassa ya ce bai halatta? Abinda ana iya samun yaudara a ciki. Ina da mota Peugeot 406 second hand ko kuma tourist, nawa ka sayi? To wannan haramun na. Ban kama motar ba, baka gane ta ba, baka kunna ka ji lahiya ta bar sauransu, haramun ne. Amma shi wannan salamin aika shi na kai ya sau, shi zai ci riba ta can. Kaga yana bambanci, gare ka saye. To wanda shi ko gare na ka saye, amma kaga abin. To shi yasa an ka rinjayar da halacci, duk da akwai ƙaunin da na ce tun da gare ka saye bai halatta ba, don mi? Babu abin ƙasa. To amma dai malamai sun rinjayar da jefa shi can cikin salami, duk da kaga salami ai ba shi na ka sai da abin ba, tura shi na kai ya sawo ma, kuma ka ba shi full description irin nau'in da kaka so, kuma ya cika sharuɗan, to shari'a ta yadda. To ainan nan ku tsaya ku ji bayanin da Mallam Bashar ya yi, yana da bambanci da wanda kuka son ku yi. Wata tambaya kamata ku yi. Don Malam Bashar abin da ya ci, abin ga ya kai ga haci nan kana gani girbin su ɗai na za a yi, kuɗin girbi ya kaɗaɗa, abin ya kai. Ku fahimta, ai ku rinka ai tambaya kahin ka abin nan, ka lura da wanda ya ta kuma a ya ta. Amma abin da bai halatta, wanda yake da akwai ana iya samun yaudara a ciki ko kuma a samu matsala a ciki. Bari shi ma ana yin haka nan, mahiya 'yan Neja na yin haka nan.
Da sauransu. Tun baka ma yi shuka ba, sai yanzu a to a ba, an gane ko? Kana baka da kuɗin yin shuka ko baka kuɗin ɗauka 'yan aiki, sai a zo a yi ciniki na, ka gane ko, na za ka ba mutum buhu 100, sai ya baka kuɗi tun yanzu. To wannan shi abbe halatta, saboda fihi ghararun, akwai ruɗi a ciki. Menene ruɗi? Abin ga hannun Allah yake. In Allah ya ga dama abin ya yi, in Allah bai ga dama ba ya kawo hori ciki. Don yanzu na za a fara lalurar ko tana tsakiya, duk Allah na iya ya turu tsuntsu ya canyi. Amma abin ya kai yanzu girbewa ɗaya za a yi. Kila ko shi tana tsuntsu da ya ce yawo. To amma dai malam yana da sauƙi a ce abin ga ya kai yanzu za a ɗebe shi, kila ma yanzu na shi ɗebe shi aka sa a yi. Yana da bambanci da wancan ɗin da mahi yawan manoman wa'yancan gehukka suka yi. Ai ina da labarin irin wannan da suka yi, cewa wai kawai mutum na bai da kuɗi kuma yana son ya noma mai yawa, wai kawai sai ya haɗa kai da 'yan kasuwa ko da masu kuɗi ko da wani ɓangare na gwamnati, sai a bashi kuɗi ya yi noma. Alhali kuma wai tun sannan an kai cinikin buhuhuwa. Shirme kenan. Kuma ba a san yadda ciniki na wannan farashin sannan zai faɗowa ba. Kaga shi ma akwai ruɗi ciki. Amma wanga abincin ya kai, ƙila wani wuri ma an ji yadda yanzu farashin haƙin yake. Yanzu kai ko yankewa na kai don mai yawa sun yanke kwano kaza yake, buhu yanzu kaza yake. To wannan shi da bambanci da malamai na tura wannan cikin babin haɗin babi na salami. Amma dai in ba haka ba, to wannan nau'in kasuwanci akwai ruɗi ciki. Shi ko ƙa'ida ta shari'ar musulunci, babin babul buyu'a, duk nau'in kasuwancin da akwai ruɗi a ciki to haramun na, bai halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ganin an canye lokaci. Har 8:30. Kawai lalle ya kamata mu tsaya. Amma dai abin da muka waɗi a daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe shi a cikin zukatan musulmi. In kuma wanda duk adda mulahaza a ciki, to yana da damar ya zo ya ƙarin bayani a cikin abin da an waɗi ko yanzu ko wani sati. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan wani dan uwa ne ya rubuto takarda ta neman addu'a. Bayan yayi sallama, yayi addu'a ga malam, Allah ya ƙara ilimi mai amfani da aiki da shi. Sai ya gabatar da cewa wani kamfani ne wanda ya ainihin wato buɗa a wannan gari na Sokoto, shine BC Paint, wanda mazauni ne na ainihin wato Yahaya Gusau Road, Old Airport. Suna neman addu'a zuwa gare ka da kuma 'yan uwa musulmi a saka su cikin addu'a saboda abin ya samu ɗaurewa kuma a samu amfani.
Na'am.
Suna mu kowa fata alkhairi.
Na'am. To alhamdulillah, jama'a kun ji. Abinda wannan ke nunawa, ko dai duka ko mafi yawan masu hannun jari a kamfanin musulmi ne. Abinda tambayar ke nunawa, abinda ya bayyana gare mu ko, suna neman duk jama'an musulmi su taya su da addu'a, Allah ya sa ma wannan sana'ar albarka. To a bisa ga haka muna yi muku addu'a, muna kyauta zaton kamar yadda ni faɗa, musulmi ne suka biɗi addu'a ga musulmi. To kaga wajibi ne gare mu yi musu addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin wannan nau'i na kasuwanci da za ku assasa, kuma muna addu'a ya Allah ta'ala ya nuna muku gaskiya kuma ya ba ku ikon aiki da gaskiya ciki, kuma ya nuna muku abin da yake laifi ko ɓarna, sa'annan kuma ya hana muku kutsawa a cikin ɓarnar. To sai kira da nake yi bayan addu'a zuwa gare ku, to ku dai ji tsoron Allah. Sa'annan an yi daidai da wannan ma ta yi daidai da muna cikin bayani akan kasuwanci, kuma ƙila kun ji ko za ku ji cewa bai halatta ga mutum ya fara wani aiki a cikin addinin musulunci ba tare da ya san hukuncin Allah a ciki ba. To ashe bai halatta ku buɗe kamfani ko wani nau'i na kasuwanci ba ku san mi a halat ko haram A ciki ba. Don haka yana da kyau ku tuntuɓi malamai na addini, ku yi karatu, ku yi tambaya don ku san, don ku guje ma riba. Domin duk nau'in kasuwancin da an ka kama tu'ammali da riba a ciki, to Ubangiji Ta'ala zai ɗebe ma wannan kasuwancin albarka. Kuma lalle diyar kaga abin ya girma, to ɗan ba shi lokaci kaɗan zai tarwace ya watsi. Wannan shi a kiran mu zuwa gare ku, ku ji tsoron Allah. Duk abin da a daidai ku yi ƙoƙarin kwatanta ku aikata, abin da ba daidai ba. Sa'an nan kuma ina kira don Allah ku yi ƙoƙari ku sauƙaƙa musulmi su samu farashi mai sauƙi. Kaga wannan sai ya zan Allah Ta'ala sai ya sa ma kasuwancin ku albarka. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.